Fa labari mai daɗi ga kowane ɗan Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ce ta ƙaddamar da sayar da shinkafa 'yar gwamnati kilogiram 50 kan farashin 40,000 kacal ga kowane ɗan Najeriya. Sai dai amma gwamnatin ta ce sai wanda yake da lambar katin ɗan ƙasa za a siyarwa shinkafar, kamar yadda ministan noma Abubakar Kyari ya tabbatar. Sai dai a sanarwar da ministan noman ya wallafa a shafinsa na Twitter, bai bayyana cibiyoyin da 'yan Najeriya za su samu shinkafar ba 'yar gwamnati. Tun a watannin da ya gabata ne gwamnati ta ce za ta karya farashin shinkafa domin rage wa ƙasar raɗaɗin tsadar rayuwa a kasuwa, sannan kuma za ta karya shinkafar a kowane kasuwa. Gwamnatin ta ce ta tanadi shinkafa har ton 30,000 wanda aka gyara, sannan kuma za ta sayar a farashi mai rahusa, a cewar wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batun. Shin kun yadda da wannan batu da ya fito daga bakin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ko kuma kuna da tantama? Allah isa mu dace, amin summa amin.